Ya za a yi? Littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Ya za a yi, littafi na biyar. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda mun samu rangwame ta ɓangaren Tokar da Baba Hama. Damuwar mu a yanzu Bahago, domin ya matsanta mini, kullum sai ya sa ni kuka a makaranta. Da yake ajin mu ɗaya, muna aji shida a sakandare, jarabawar fita muke shiri mu yi. A littafin da ya gabata, sakamakon na ɗan manta inda muka dakata, shi yasa na dawo ta nan. To a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko? To haka sai ta duka na zai ta duka na saboda yana matsayin monitor, shugaban aji. Ban yi laifin komai ba, zai ƙirƙiri ƙarya ya fitar da ni cikin rana ko kuma ma ya sanya ni tsallen kwaɗo. Idan ya yi ra'ayi kuma sai ya rubuta sunana cikin jerin masu laifi, ya kai ni gaban shugaban makaranta. Duk malamin da ya zo ya ganni a zaune sai ya ɗauki bulala ya zane ni. Gaba ɗaya malaman makaranta sun tsane ni sakamakon sharri da yake mini a gurinsu. Kuma wani abun haushi da takaici, shi a ɓangarensa ya yadda ya dake ni, ya doke ni, ya ci mutunci na, amma bai yadda wani a cikin ajinmu ko a makaranta ya taɓa ni ba. Duk ranar da hakan ya faru cikin aji da makaranta sai ran kowa ya ɓaci. To hakan da yake yi ne nisan ma baya burge ni, domin dai duk abin da za a yi mini a makaranta shine ma yake bada ƙofa. Ko da yaushe cikin ɓacin rai nake komawa gida, wata rana ma da kuka nake shiga gidanmu. Mamana ta koya mini da barbarun faɗa, amma bana iyawa domin dai ya fi ni ƙarfi nesa ba kusa ba. A duk lokacin da ya mini abu na yunƙurin ramawa, murɗe mini hannuwa yake yi, sai ya kusa karyewa yake saki. Targaɗe kuwa wanda ya mini ma ba za mu iya lissafawa ba. Akwai ranar da ya kama ni a makaranta ya dinga duka na kamar zai kai shi, kamar sai ya kai ni lahira, wai akan ya ja mini hijabi. Akwai ranar da ya kama wani a makaranta ya dinga dukansa kamar zai kai shi lahira, wai akan ya ja mini hijabi. Ya juyo kaina ni ma ya dinga gaura mini mari, yana tambaya na wai lallai ma sai na faɗa masa ma gaskiya ko yaron ya taɓa mini nono ko kuwa ɗuwawu. Duk da akwai ƙuruciya a lokacin, sai da na tsorata da ganin yanayinsa, idanuwansa sun yi jajur, fatar goshinsa ta tattare. Na tsorata sosai, na dinga rantsewa da Allah kan cewa babu gurin da ya taɓa a jikina. Tun da lokacin ma ba mu jima ma da fara ƙirgan dangi ba, amma sun ɗan fito sosai. Dama kwankwaso ba a magana akwai shi. To a taƙaice sai da ma ya sumar da yaron nan sannan ma hankalinsa ya kwanta, ya dinga wani irin huci yana numfarfashi. Sai dai abin da ya biyo baya a al'amarin bai yi wa kowa daɗi ba, domin kwana ya yi a ofis ɗin 'yan sanda. Dalili, iyayen yaron sun ce ba za su yadda ba sai hukuma ta ɗauki mataki a kan lamari. Tokar ta dinga kuka tana fyace hanci, ta ɗauki mayafi ta yafa, wai lallai sai ta je ofis ɗin 'yan sanda ta ba su haƙuri kada ma su kashe mata yaro. Yanda ta tayar da hankalinta iyayensa ba su tayar ba. A karo na uku babana ya sake komawa ofis ɗin 'yan sanda tare da kuɗi 25,000 wanda ya ɗauka a cikin jarinsa. Don a lokacin ana shirye-shiryen tafiya da shi kotu. Da ƙyar suka ba da belinsa akan kuɗi naira 15,000, saura 10,000 kuma aka ba wa iyayen yaro domin dai su yi masa magani, saboda ya yi masa rauni a wasu gurare na jikinsa. Aka fito da shi daga sel ɗin, jikinsa duk ya biya shatin bulala da cizon sauro. Abunka da farin mutum, idanuwansa duk sun bi sun zurma ciki, bakinsa ya ɗan kumbura da alamar ya sha duka. Ganin yadda kamanninsa suka sauya ya bani tausayi, ƙwalla ta cika min ƙurmin idanuwana amma ban bari ta zubo ba. Babana ya ce na yi sauri na ɗora masa ruwan zafi domin dai ya wanka ya gargasa jikinsa. A sanyaye na kunna wutar ina ta tunanin al'amari. Gefe guda kuma ina sauraron maganganunsa da Tokar take. Maganarsu da Tokar, yana faɗa mata yadda lamarin ya faru, sai ciccije bakinsa yake, ita kuma tana ƙara ingiza shi a maimakon ma ta nuna masa kuskuren abun da ya aikata. A sanyaye na kalle shi da faɗin, ni fa babu wani abu da ya taɓa haɗa ni da shi, kuma gefen hijabi na kawai ya riƙe, bai taɓa wani abu na jikina ba. Ya zabura yana huci ya lailayo ashar. Ni zaki faɗawa haka? Akan idanuwa na kike tafiya banza kawai kina murguɗa mazaunanki, shegiya. Ba dole ma 'yan iskan mazan nan su dinga binki ba suna taɓa ki? To wallahi sai na ci uwarki duk lokacin da na ƙara ganin kin yi magana da wani ɗa namiji a cikin makaranta. Can ƙasan maƙoshina na ce, ba dai uwata ba wallahi. Jikinsa na tsuma ya miƙe ya zo ya tsaya a kaina. Gabana ya dinga bugawa, na ce, to yanzu ko me na yi maka? Da yatsan sai nuna ni ce, kin ji gargaɗin da na yi miki ko sai jikinki ya faɗa miki?
Na ce, "Kin ji gargaɗin da na miki ko kuma sai jikinki ya faɗa miki? Don uwarki, shegen yarinya kawai wacce ba ta jin magana." Da sauri na ce, "Na ji." Tokar ta janye shi daga kaina, ya koma ya zauna gabanta yana ci gaba da zage-zage kamar ɗan maguzawa. A cikin satin da al'amarin ya faru, sai gashi ya kawo mini wasu zurma-zurman kayan makaranta, wando da riga manya-manya, haka ma hijabin ma har ƙasa. Ya dinga jaddada ma mamana cewa wasan banza nake yi a makaranta da maza, har wani ya samu nasarar shiga cikin riga yana ƙoƙarin ya ci mutunci na. Saboda haka ma lallai wannan kayan ma su zan dinga sanyawa idan zan tafi. Kawai kallonsa muke da mamaki, ƙarfa-ƙarfa da kuma umarni da yake ba mu kamar ma wanda ya ajiye mu a gida. Saboda samun zaman lafiya yasa ta karɓi kayan daga hannuwansa tana yi masa godiya, ya kama hanya ya fita yana ta wani ciccin magani. To can ɓangaren Hama kuma, jin labarin ya yi mini sabbin kayan makaranta, sai ta dinga yi masa faɗa lallai sai ya faɗa mata a ina ma yake samun kuɗi. Kai tsaye ce kuɗinsa ne na gurin abokinsa Shamsu da suka haɗa gwiwa suke sana'ar gwangwan. Ina da kwalabe tare. Ta rufe shi da faɗa akan ma me zai dinga yi mini wahala bayan ma shi ma da wuya yake samun kuɗi. Ya ba ta amsa da cewa duk abin da yake yi yana da dalili. Bai saurari jin wani abu daga gare ta ba, yana sanya kai ya fita daga gidan. Ƙa'ida dama idan an tashi daga makaranta ya dawo gida ya ci abinci, fita yake yi sana'arsa, domin dai bana tsammanin ma yana tsayar da sallah. Duk da cewa mun kai Munzali na balaga a lokacin shekara 17, amma bana tsammanin yana tsaye da sallah ɗin. Ibada ba ta zauna a zuciyarsa da gangar jikinsa ba, ya fi ba wa neman kuɗi muhimmanci. Makarantar allo kuwa baya zuwa, babu irin dukan da Kawu Sammani baya yi masa, don har ma a sarari yake fitar da shi ya dinga dukan shi, ya ɗaure shi. To kar ta ce ma yayi gaggawar kwance shi, haka ma ba shine mafita ba. Abun sai ya zama kamar matiri, yana kunce shi daga sararin al'amuransa suka bi suka dagule. Ya fara busa sigari da yawace yawacen dare, haka yake dawowa gida tsakiyar dare. Hankalin iyayenmu ya tashi, sai suka dinga shiga suna roƙon Allah da sadaka akan Allah ya takaita masa al'amarin ya tsaya a iya ƙuruciya. Amma duk sun bi sun ɗauki laifukan kacokan sun ɗora akan Tokar, ita ce ma silar jefa rayuwarsa a cikin garari. Don akwai ranar da ya kwance mata akuyoyi daga turke, rago turƙeƙe da tunkiya, wanda ma a lokacin kuɗinsu ma suka kai kimanin ₦80,000. Tsakiyar dare ya fita da su, aka wayi gari da tashin hankali. Kawu Sammani bai ɗora zarginsa akan kowa ba sai akan yaron nashi, saboda dama ya san yana ɗauke-ɗauke. Matuƙar aka yi wasare wasare sare wasarerere da abu, to wallahi zai san hanyar da ya bi ya yi samu-samu, ya yi naƙu-naƙu, ya yi kundu-kundu, ya ƙundule ta. A matsayinsu na iyayensa, a matsayin shi na ɗansu. Ya yi musu hakan da dama, kawai dai sun yi shiru ne domin dai alkhairi ake yayatawa ba sharri ba. To kun dai ji, alkhairi ake yayatawa ba sharri ba. Aka dinga neman dabbobi tare da shi domin ko da wasa bai nuna wata alama ba. Tokar ta dinga tsine-tsine a gidan tana zubar da hawaye. Yini guda ta firgice ta kasa cin abinci. Kawu Sammani ya dakatar da ita da cewa, "Tokar, wannan satar da aka yi miki na jikinki ne, don haka ma tsine-tsinenki da kike babu ma amfani. Ba na zargin kowa sai Ali. Shi ne ya bi dare ya sace miki dabbobi." Ta ce, "Ban yadda da Sammani ba, ban amince cewa Bahago zai zo ya kwance min dabbobi na ba. Kana ganin fa tun safe fa ya kasa zama, da shi fa ake neman lunguna lunguna. To ni tun safe fa ya kasa zama, da shi fa ake nema lunguna lunguna. To ni babu ma ɓarawo a cikin zuri'ata, kuma Bahago ba zai cutar da ni ba." Haushi da takaici yasa bai sake wata magana ba, ya kama hanya ya fita daga gidan yana yi wa yaron nasa addu'ar shiriya. To ƙarshe dai kuɗin dabbobi da ita aka cinye, domin duk daren duniya sai ya kawo mata nama mai yawa a takarda tare da lemu mai sanyi. A daddafe muka kammala secondary school ni da shi, ya samu nasarar tafiya babbar makaranta wato university tun yana 'yan buge-buge dama. Yana samun kuɗi sai ya yi wa kansa ɗin komai da ake da buƙata na makaranta. Ni ma da yake takarduna sun yi kyau, babana ya fara ƙoƙarin sama mini gurbin karatu. Ai kuwa ya bi dare da rana ya zuga shi kan cewa idan na je university zan lalace, gwara kawai dai ya yi mini aure domin dai shine cikar kamalar duk wata 'ya mace. Wannan huɗubar ta Ta ƙarya da ƙudiri ita ce ta ƙarya ƙudirin da ke cikin zuciyar mahaifina. Kawai dai sai ya ajiye maganar a gefe guda ya ci gaba da sabgogin gabansa. Jin shiru babu wani wata magana daga gare shi yasa ni da mamana muka tuntuɓe shi da maganar. A lokacin ya faɗa mana hukuncin da yake yankewa cewa ba za mu ci gaba da karatu ba, kawai dai na tsayar da miji a yi min aure. Mamana ta dinga nusar da shi muhimmancin ilimi a gurin 'ya mace. Ya ce shi kan dai ya ji shi dai ya sauya shawara, kawai aure zai yi mini. Sai da muka yi ma bincike muka gane cewa Bahago ne duk ya bi rusa mana shiri. Ai kuwa raina ya ɓaci sosai. Na same shi a ɗakin sa tare da abokinsa Shamsu da suke shedancin su a tare. Na dinga zazzaga masa rashin mutunci, duk da na san ma hakan ma ba zai haifar mini da alheri ba, amma ba zan iya yi masa shiru ba, dole ma sai na amayar da kuttun takaici da ya ji mama yana kututtuma mini. Ya tashi ya je ya rufe ƙofar ɗaki da makulli, bel ɗinsa da ke rataye ya ciro ɗaya ya yo kaina zai zabga mini. Shamsu ya riƙe bel ɗin tare da faɗin, "Me haka abokina? Ka doke ta ka ce ka da kiwa." Ya cije bakinsa da cewa, "Na doki banza mana, ko kana tsammanin tana da galihu ne?" Ya fisge bel ɗin hannunsa da faɗin, "Amma kan ka bani mamaki wallahi. Ai duk maganar ta akan gaskiya take. Ina ruwanka da rayuwarta da kullum kake cin mata dunduniya? Hmm? Ya zabura ya fisge madokin tare da sake kai mini duka da shi. Da sauri na kauce ma da ke iska. Na ce, "Shamsu, ka rabu da shi mana ya doke ni." Yana magana, "Bana da galihu ko? To wallahi yau ka taɓa lafiyata sai ka yi kwanan kurkuku." Wawan naushi ya kai wa bakina, a take ya fashe. Jini ya cika mini baki, na saka hannuwa na fara taro jini tare da haƙorana guda biyu da suka zube. A lokacin na kaɗu sosai ganin irin jinin da yake zuba, ga kuma haƙorana guda biyu a hannuna. Jikina ya dinga karkarwa, na kama hanya na fita daga ɗakin ina wani irin kuka mai cin rai. Tokar da mahaifiyarsa na zaune a tsakiyar gida suna hira, na zo na shige ina kuka ga jini na zuba, amma babu wacce ta tambaye ni dalilin hirarsu, suka ci gaba da yi, tabbacin ba su damu da halin da nake ciki ba. Cikin karayar zuciya da nadamar fitowa daga ahalin gidan nan, na zube a lokacin. Na zube jikinta a lokacin tana tankaɗen garin masara domin ɗora mana abinci. Jinin da ke zuba daga bakina ya ɓata mata gaban rigarta, jikinta ya dinga karkarwa, ta miƙar da ni tsaye, hannunta na riƙe da ni muka nufi cikin gida. Wanda har a lokacin suna zaune suna hira, shi kuma Bahago ɗin yana jan ruwa a rijiya yana zubawa a bokiti, da alama wanka zai shiga. Cikin tsananin ɓacin rai da tashin hankali ta kalli Tokar ta ke cewa, "Yau dai ina so a nuna mini a bolar da na tsinto yarinyar nan, domin na gaji da wannan masifa, na gaji. Abin da Bahago yake yi ya wuce gona da iri, to yau zan kawo ƙarshen al'amarin nan, wallahi jinin 'yata ba zai zubu a banza ba. Ba zan taɓa aminta jinin 'yata ya zube a banza ba." Mahaifiyarsa bata ce uffan ba, ta kama hanya ta bar wurin. Hakan ya ƙara ƙona zuciyar ummana. Ita ma Tokar ɗin tsaki ta ja, sai ta fara ƙoƙarin jan jikinta za ta shiga ɗakinta. Al'amarin ya fusata ummana kenan, kawai ta shiga ɗaki ta fara sakin maganganu irin ɓacin rai. Ni kuka, ni kuka, ita kuka, wanda hakan ya karya alƙadarinsa ya zo yana ba ta haƙuri. Bata saurare shi ba, ta ci gaba da gaggaya wa Tokar magana da duk ta zo bakinta. Tokar ɗin ta fashe da kuka tare da cewa, "Hansatu, abin har da zagi? Kada fa ki ɗauka tsoronki nake ji shi yasa ma na yi miki shiru. Kawai ina tsoron kada iskarki ta tashi akan wannan ƙanƙanin lamari. Kuma duk wannan maganganu da kike yi baki isa ki raba yaran nan ba. Jinin su ɗaya, dan Bahago ya hukunta Jamila akan wani dalili ai ba laifi ba ne, domin yayanta ne." Cikin tsawa, don har a lokacin jikinta rawa yake, "Ban yadda da maganar ki ba Tokar. Ba kya ƙaunata shi yasa ba kya ƙaunar Jamila. Sau nawa kina aibata ta? Kin ce kina kokonto ko a waje na cikinta na kawo muku ita gida. To wannan sharrin da kuka yi mini sai Allah ya bi mini haƙƙina. Kuma wallahi na gama zama da ku har abada, domin auren irin jaraba ne da ƙaddara auren gidan nan." Wannan magana a kunnen babana lokacin da ya shigo gida, ai kuwa ransa a ɓace ya wanke fuskarta da mari. San ma bai duba halin da muke ciki ba. Ganin haka sai Tokar ta sake rushewa da kuka, ta ci gaba da zaƙulo magana wacce aka yi da wacce ma ba a yi ba. Ya fusata sosai ya nuna ta da hannuwa, "Ki tattara ke da ‘yarki Ku fice mana daga gida. Rushewa ne da kuka, na riƙe ƙafafuwansa ina roƙonsa ya janye ƙudurinsa. Ka yi haƙuri baba, ka janye maganarka don Allah, kada ka raba ni da mahaifiyata. Bahago ya zo gurin yana ba shi haƙuri, ban ma san lokacin ma da na yi kukan kura na cakumi wuyansa ba. Da yake abun ya zo masa a bazata, sai ya faɗi wanwar a wurin. Na haye ruwan cikinsa, na dinga kai masa naushi a ko'ina na jikinsa. Kuka nake sosai tare da yi masa Allah ya isa tsinanne, ina tsine masa albarka, ina kuka. Ina kai masa duka da yakushi a fuskarsa. Ya dinga ƙoƙarin ture ni daga jikinsa ya kasa, domin a lokacin ni kaina na yi mamakin ƙarfina. Ƙoƙari kawai nake yi ma na gama na zubar masa da haƙora kamar yadda ya zubar mini. Tokar faɗi take, ku janye ta kada ta kashe shi. ‘Yar gadon aljanu ce. Ku janye ta, ‘yar gadon aljanu ce, mai ƙirar samudawa, ku janye ta, wannan dai da alama ma ba ita kaɗai ba ce, tana da masu taimaka mata. Saukar icce na ji a gadon bayana, hakan yasa na gantsare, sai ya bashi damar ture ni daga jikinsa, ya tashi da saurin gaske kama hanyar fita. Babana ya dinga ƙoƙarin sake dukana da iccen da ke hannunsa, ummana tana kare ni. Al'amarin da ya janyo musu musayan yawu kenan, tana faɗa yana faɗa. Ita kuma tokar da ke gefe tana ƙara zuga shi. Ƙarshe dai shaiɗan ya samu nasara ya furta mata kalmar saki. Jin hakan ya sa na kurma ihu tare da faɗin shikenan, na shiga uku, na lalace, rayuwata ta zama ta shiga garari. Ta rungumo ni rayuwa ta rungumo ni. Rayuwarki bata lalace ba muddin ina raye, sannan kuma ba zan tafi na barki a wannan gida ba. Jin haka yasa tokar magantuwa, baki isa ba Hansatu, kin yi kaɗan, zuriyata ta yi agwalanci a wani wuri. Ke kaɗai kika zo, don haka ke kaɗai zaki tafi. Jamila nan ne asalinta. Ta ce a'a, ku dai bar mini ita na kai ta gurin ubanta na asali. Ai ku kun jima kuna sheganta ta. Wannan furucin ya yi wa babana zafi sosai, don haka ma ya ja tunga a tsakiyar gida har ma ta gama haɗa mana kayanmu cikin akwati muka fito yana tsaye. Tsawa ya buga mini akan na koma cikin gida, na turje. Fita yayi ya kira Bahago ya shigo gidan. Nan ya umarce shi da ya yi mini riƙon tsauri kafin ma na yi wani yunƙuri. Ya kama ni ya dinga jana ina turjewa tare da kai masa duka, kokawa sosai muka shiga yi. Lokacin mamana ta fita daga gidan tana kuka na tashin hankali da fargaba halin da zan shiga a cikin gidan. Lokacin mamana ta fita daga gidan tana ta kuka na tashin hankali da fargabar halin da zan shiga. Wannan shine sanadiyar mutuwar auren mamana. Na yi kuka sosai don har sai da ma na kwanta jinya ta kwanaki. Ganin mawuyacin halin da na shiga, kawu Sammani ya dinga faɗa yana nuna wa babana kuskuren abin da ya aikata, wanda shi ma a lokacin ya shiga nadama tare da dana sani. Dama Annabi ya ce, kada ku yanke hukunci cikin fushi, hakan zai janyo muku nadama. Kawu Sammani da ɗan uwansa ɗan Juma suka dinga ƙoƙarin ganin sun daidaita al'amari, amma mamana fafur ta ƙi amincewa da dawowa gidan. Iyayenta kuma ba su matsa mata ba, domin dai Bahaushe ya ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Don haka sai kawai dai suka goya wa 'yarsu baya, kuma ba ta yi wani jinkiri ba ta yi wani auren, wanda hakan ya ƙuntata zuciyar Tokar, ta dinga tursasa babana lallai shi ma sai ya yi aure, wai kada a yi masa dariya. Sai kawai ya ce mata ba shi da ƙudurin aure sai ya tara kuɗi tukunna. Hakan da ya faɗa mata sai ya samu salama, domin dama duk cikinsu shi ne mai ƙaramin ƙarfi. Haka na ci gaba da rayuwa a gidan cikin rashin ‘yanci sai da kawu Ɗanjuma ya auri. Haka na ci gaba da rayuwa a cikin gidan cikin rashin ‘yanci sai da kawu Ɗanjuma ya yi aure tukunna na ɗan samu sauƙi. Domin matarsa Iyami tana da kirki sosai, ta ja ni a jikinta, ko da yaushe ina ɓangarenta. Muna hira, duk dai abin da ta girka za ta zuba mini a kwano na ci na ƙoshi. Tokar ta ɗora mata karan tsana ta, amma ita Iyamin bata taɓa nuna ɓacin ranta ba, tunda dama kafin ta shigo gidan tana da labarin komai. Haka ta dinga haƙuri tana kawar da kanta akan abin da Tokar take mata na cin mutunci. Baba Iyami bata samu sauƙi ba sai da Allah ya bata ciki tukunna Tokar ta saurara mata. Kuma wani abu na Allah, haihuwar sai ta buɗe domin aurenta da shekara 4 har ma ta ajiye 'ya'ya uku, kuma ma duk maza, sai ta rufe bakin tsantsa. Tokar bata sake mata gorin haihuwa ba, sai dai kan wani abu daban da take yi a gidan wanda ma ya riga da ya zama ɗabi'arta, kowa haƙuri yake da ita.
Ɓangaren Bahago kuwa al'amarin sai addu'a, domin tun da ya fara zuwa university idanuwansa suka ƙara buɗewa, sai karatun ma ya zama a sha ruwan tsuntsaye kawai. Neman mata ya fi yawa, yana kashe wa 'yan mata kuɗi sosai, su ma kuma 'yan matan suna bibiyarsa har gida suke zuwa neman sa, kuma wani abun mamaki da yawa daga cikinsu sun wuce ajinsa, haka suke ta turereniya a kan shi, wasu ma sun girme shi. Duk abin da yake aikatawa iyayenmu suna da labari, to kar dai kan ta ƙaryata, ta ce sharri aka yi masa saboda an ga yana da nasibi. Mahaifinsa kuwa shine mai ce masa komai ya faɗa kuma sai a ce bai ba, amma fushi yake da shi sosai. Babu wanda yake mu'amalar arziki a gidan sai da babana, domin shi kaɗai ne ma zai faɗa masa magana ya tsaya ma ya saurare shi kuma ya yi aiki da maganarsa. Ni kuwa dama sama-sama muke magana, don ma sai mun yi wata 2 ko 3 ma maganar arziki ba ta haɗa mu ba. Rikici ya fi yawa a tsakankaninmu, kuma kallonsa nake domin dai duk na san abin da yake aikatawa, tunda wani lokacin cikin dare akan idanuwa na yake dawowa daga yawonsa. Idan na fito fitsari na ga ya cika ruwa a bokiti ya shiga wanka. Tun ban fahimci komai ba har ma dai na gaskata zargina, domin kusan kullum idan ya dawo daga barikinsa a gida yake wanke najasarsa da ya ɗauko. Ƙyamarsa nake sosai, ko kusa da ni bana son ya zauna, ballantana ma wata magana ta haɗa mu. A haka a daddafe ya samu NCE, tunda dai ya karɓi takardunsa ya ajiye su, sai ya fantsama tafiye-tafiye, musamman ma kudu ƙasashen. A can yake harkar gwangon kwalabe. Allah kuma ya sa masa nasibi, ya haɗu da wani mutum duk da Kirista ne, shi ya kai shi wani kamfanin sarrafa ƙarafuna a Lagos, suka haɗa gwiwa suke harkokinsu a tare. Mutumin ya karɓe shi kuma suna rayuwarsu cikin mutunci da mutunta juna. To, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko sunan labarin ya za a yi. Ya za a yi da gawar wa ko ya za a yi da gawar ɗanwa, ko dai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda abin za ta kasance.